إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, a wannan cibiya ta yada sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masallacin Usman bin Affan da ke nan garin Kano, wanda galiban duk mutumin da yake wannan yanki, in ma bai taɓa sallah a masallacin nan ba, alherin da ke huta a masallacin nan ya kai masa kuma ya amfani da shi. Muna fatan Allah ta'ala, kamar yadda ya tara mu a nan, Allah ya muna afuwa da rahama, ya yafe mana zunubanmu, ya tara mu gidan aljanna gabaki ɗaya. A hakikanin gaskiya, maudu'i da fadilati Sheikh ya yi bayani a kai na magana ukhuwa ko ‘yan uwantaka a addini, maudu'i ne mai muhimmancin gaske, wanda ba wai maganar samun lada kaɗai ba, ana iya magance matsaloli na rayuwa gabaki ɗaya idan har akwai so da gaskiya da kuma ‘yan uwantaka ta gaskiya. Allah ta'ala da ya ce innamal mu'minuna ikhwa, lalle mu'minai ‘yan uwan juna ne. Kasancewar su ‘yan uwa, kowane daga ciki zaka samu idan akwai ‘yan uwantaka ta gaskiya, to ɗan uwa yana ƙoƙarin ya ga cewa alheri ya samu ɗan uwan shi kamar yadda yake fatan ya same shi. Kai a ƙa'idar rayuwa ma, idan ka samu wani abu ‘yan uwanka ba samu ba, ka zama abun zargi, sannan abun naka bai albarka ba. Yau duk mutumin da Allah ta'ala ya rufa wa asiri a wani ɓangare na rayuwa, sai aka ga dangin shi suna cikin wata buƙata wadda yana iya yi musu bai yi musu ba, kai tsaye zaka ji an ce dukiyar wani ba ta yi albarka ba, matsayin da wani ya samu bai albarka ba. Me yasa? Saboda ƴan uwan shi suna nan. Wannan ƴan uwantaka ta jini kenan, wadda bata kai ƴan uwantakar da malam yake nufi ba matsayi. Ita ce ƴan uwantaka addini. Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan addini ba dan komai sai dan mutane su bauta wanda ya halice su, domin su isar ko su aikata abin da aka yi su don shi, shine bautar Ubangiji. Kasancewar mu bayi ga baki ɗaya, ni bawa ne ga Allah, kai ma haka. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu a addini ɗaya kuma ya ce ‘yan uwa ne na juna. Babu wani abu da zai zo ya raba mu, ya bambanta ni da na zo daga Difa ko daga Nijar da kai da kake zaune a Kano, don saboda kana nan ni ina can. Ɓangaren abin da Allah ta'ala ya wajabta muna, ba yanda za a yi a ce mutanen da suke Kano Allah ya wajabta musu salloli biyar, mu da muke can huɗu aka ce mu yi ta isa. Sannan kuma idan Ramadan ya kama, yanda za a yi a nan haka mu ma za mu. Me yasa? Domin addinin guda ɗaya ne. Yanda ya zamanto Allah ta'ala ya shar'anta muna yin aure, ya taƙaice adadin a mata guda huɗu, dan ka zo daga wata ƙasa ba za ka iya sama da haka ba. Daga ɗaya ne zuwa hudun, kai ma ba za ka wuce ba. Yanda Allah ta'ala ya wajabta mini ni in tashi daga Nijar in hau jirgi domin in je in yi aikin haji, kai ma duk faɗin Najeriya ba za ka iya yin haji a nan ba, sai ka je can. Wa'annan abubuwa duka me yake nuna mana? Allah ta'ala ya haɗa mana wasu abubuwa da suke asalinsu da za a yi katari a ce ba a gaya maka cewa malam mutumin Kano ne ba, wallahi inda wani zai gamu da shi a cikin Maraɗi ko Yamai ko wani abu makamancin haka, ba wanda isa ya iya cewa wannan ba ɗan Nijar ba ne. Me yasa? Domin babu wani bambanci da zaka iya gani ka iya ganewa. Hatta da ƙasar ita kanta, mu'amalolin da ake yi a nan Kano, na san matan da aka auro daga Kano suke nan, sannan kuma a Nijar na san matan da aka auro su daga nan Kano. Kai, ni kaina na taɓa zuwa na aka ɗaura aure da ni, an ɗaura ma wani abokin mu aure a nan Kano, muka tafi. Magana da ake a yanzu, matar tana da 'ya'ya sun kai guda takwas, 'yar Kano ce. Abinda zai baku mamaki, ɗan Difa ne ya zo nan garin ya yi karatu, sannan sai ya ganta, banda karatun ma kuma sai ƙara da nurun ala nur. Dan Allah in tambaye ku yanzu, waccan da take zaune a can, idan iyayenta da suke zaune a nan suka ji ana labarin za a yi yaƙi a Nijar, hankalinsu zai tashi ko ba zai tashi ba? Yassu tana can. Shi wanda yake can ya auro yar nan, idan ya ji rigima ta tashi a nan, hankalin shi zai tashi, surukan shi ko ba zai tashi ba? Hankali zai tashi.
To uwa uba su yaran da babansu na can ne, mamasu ta nan ne, ba fata ake ba, wa za su yaƙa? Babu. Shi yasa addinin Musulunci da Allah Ta'ala ya zo ya haɗa mu, ya nuna mana cewa mu asalinmu ga baki ɗaya asali ɗaya ne, shine Annabi Adam alaihi salam. In kaga kafi ni, to kafi ni tsoron Allah. In na fi ka, na fi ka tsoron Allah. Da wannan ake awo, wannan shine ma'auni. Ba uwa ne baya zama kusa da Allah dan yana fari ko dan yana baki ko dan yana kaza. A yana zama kusa da Allah ne ya fi wani matsayi idan ya fi shi tsoron Allah. Idan kana ganin ya kamata ka fi ni, to ka yi iya ƙoƙari ka fi ni tsoron Allah. Idan ina so in fi ka, to in fi ka tsoron Allah. Wannan shine fi na hakika. Amma dan ka fi ni a garinku, na fi ka a garinmu, a wohi ai ba komi ba. Dama garinku ne, ni ma can garinmu ne. Amma ya za a yi ka zama babba har a wurin Allah? Shine ka fi ni tsoron Allah ko kuma in fi ka tsoron Allah. ‘Yan uwa masu daraja, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, ba tare da yayi bayani akan cewa musulmin nan na ƙasa kaza ko na yare kaza ko na kaza ba. Muddin siffar musulunci tana nan a kaina, to ni dan uwanka ne, shi ita ma abaita. Muddin siffa ta musulunci tana tare da kai, kai dan uwana ne, na so ko naki. Idan ku akwai wannan haƙƙi na ƴan uwantaka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana muna a taƙaice, zan zana wasu nusus da suke nuna mahimmancin ƴan uwantaka ta addini, wadda za a ci amfaninta a nan duniya, sannan kuma a ci amfaninta a gobe kiyama. Allah Ta'ala ya faɗa a hadisul qudusi cewa huqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutabadhilina fiyya wal mutawasilina fiyya, ya ce wal za'irina fiyya. Allah Ta'ala ya ce sona ya wajaba, ya tabbata ga mutanen da suke son junansu da ni, ba dan kowa ba, ba dan yana dan Nijar ba ko dan Najeriya, kana son shi ne dan Allah. Sannan Allah Ta'ala ya ce son Allah yana nan ya tabbata ga mutanen da suke taimakawa juna ba dan kowa ba sai dan Allah. Ba ina baka ba ne dan wataran nima in duniya ta juyo ka taimaka mini, ba dan wannan ba ne, ina baka ne dan Allah. Ba ni da tabbacin zan huta daga masallacin nan, amma in na baka dan Allah, Allah ya sani kuma zai biya ni. Wannan shine taimako na gaskiya. Sannan Allah Ta'ala ya ce sona ya tabbata ga mutanen da suke ziyartar junansu da ni. Sannan kuma sona ya tabbata ga mutanen da suke sada zumunci tsakankaninsu ba dan komai ba sai dan Allah. Idan ɗan adam ya samu wannan, to ya tabbata hadisi ingantacce cewa Allah baya azabtar da wanda yake so. Shi yasa ka binciki me Allah yake yi dan ka yi. Idan Allah ya so ka, to ba zai azabtar da kai ba. Amma babban abin da za ka yi shine cewa ka kusanci Allah da abin da Allah ya wajabta. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawa na ba zai samu kusanci zuwa gare ni ba da wani abu da na fi so sama da ya aikata abin da yake wajibi. Mutumin da yake yin farilla na salloli baya yin nafila, Allah ya fi son shi sama da mutumin da yake wasa da farilla, ko da ku za a ce zai yi nafila wadda adadinta ya fi wannan farilla. Saboda mi hukuncinsu. To yanda wance yake wajibi, haka wallahi son juna yake wajibi. Kai a hadisi ma ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an so juna, domin ba za a so juna ba za a samu shiga aljanna ba sai an yi imani. Imani baya samuwa sai da son juna, sannan kuma ba a shiga aljanna sai da imani. Inna Allaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Imani kam ba a shiga aljanna sai an yi shi. Annabi ya ce walan tu'minu hatta tahabu, ba za ku taɓa yin imani ba har sai kun so junanku. Annabi ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba zan sanar da ku wani abu idan kun yi za ku so junanku ba. Mahallin shahid shine ga abin da in kayi za a samu so, so kuma zai kai ga zuwa imani, imani kuma zai kai zuwa ga aljanna. Yanda mutum ne aka wajabta mai yin sallah, malamai suka ce ko da Allah bai wajabta yin arwalla ba, cewa sai an yi sallah ya isa nuna ma yin arwalla wajibi ne, domin ba a sallah sai da arwalla. Tunda ku haka ne, ba a shiga aljanna sai an yi imani, ba a yin imani sai an so juna. Da haka yake nuna ma cewa son juna wajibi ne. Wannan bi gaddin nazar me alaka ta da kai, duk wata alaka da za ta zo kanina ne kai, to wannan wani abu ne wanda yake nafila.
In so ka dan kana ƙanina, amma in so ka dan addinin Allah, to wannan kuma wajibi ne. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake bayani akan cewa dukkanin mutane guda biyu da suka so junansu dan Allah, suka haɗu akan wannan, sannan kuma har mutuwa ta zo ta raba su akan wannan, to suna daga cikin mutane guda bakwai da Allah ya alƙawarin zai sa su ƙalƙashin inuwa ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar. Yana son shi ne ba don komai ba sai don Allah. A haka suka ci gaba da tafiya. Cewa ina son ka dan Allah, kana so na dan Allah, baya nuna ba zan iya saba ma Allah ba, baya nuna daga na saba wa Allah ka rabu da ni. A'a, idan har daga na saba wa Allah za ka rabu da ni, ina soyayya take? Ka dai san cewa ni ba mala'ika ba ne, me yake tabbatar ma da haka? Domin ni dan uwanka ne, kuma kai ba mala'ika ba ne. To tunda ba mala'ika ba ne, zan yi ba daidai ba, kai ma za ka iya ba daidai ba. Me ya kamata shine cewa mu yi wa junanmu nasiha. Dole mu yi haƙuri da juna. Duk wanda zai zo ya zauna da mutum, kai ko da mace ce ka auro, ka biya sadaki, ka zauna da ita, wata nan za ta saba ma. Barantana makwabcinka a unguwa, barantana makwabcin da yake ƙasar ku daban. Wannan fa da ake maganar maƙwabtaka wani abu ne wahami. Akan magana, ka taɓa zuwa Nijar ko? Masha Allah, malai ce shekara 4. Da Allah malam, da kake tsallakawa, kaga wani zane da aka ce nan iyakar shi Nijar ne, can Najeriya ne? Ina ganin ba wanda ya ga wannan. Ni dai na fara shigowa Najeriya yau shekara 34, 1990. Ban taba ganin wani bambanci gana aka zana aka ce nan Nijar ne, can Najeriya ne. Wani abu ne wanda ke khayali, wani abu ne wanda sai da GPS zaka iya bambancewa nan Nijar ne, can Najeriya ne. Amma dan Allah, idan kana shiga Nijar lokacin sallah, yanda a garin ku za a kira azhar, haka a Nijar za a kira azhar, kuma sai ka shiga kai sallah kuma tayi. Allah baya cewa kai dan Najeriya bari sai ka dawo Najeriya kai. Ni nan da nazo ba a cewa bari sai na koma. Duk me yake nuna ma? Cewa addinin guda ɗaya ne. Sannan abin da zaka gano, kamar yadda malai faɗa, wani kuskure da wasu ke yi shine alwala wal bara min ajli watan, so da ƙi dan saboda ƙasa. Wannan magana kuskure ce. Kowane ɗan adam da ka gani yana son ƙasar shi, kuma kowane ɗan adam yana son garin shi, kowane ɗan adam yana son ƙabilar shi, amma baya nuna ma ka fifita ƙasarka akan addininka. Inda zaka gano haka cewa kowa yana son ƙasar shi, ai akwai annabawan da aka ce musu za a kore su daga garuruwansu ko su dawo su bi wancan addini, suka ce awalau kunna karihina, ko da ba masu. Ai ba a ma uquba sai da abin da kake so. In kaga an ce za a hana ka kaza, an san baka san shi ne. Idan aka ce kuma za a yi ma kaza in baka yi kaza ba, an san cewa wannan abun baka san shi ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar da zai bar Makka baya so, amma ya juya baya ya kalli Makka ya ce ke ce garin da Allah ya fi so, ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba da ban fita ba. Kai inda barin gari da barin ƙasa abu ne mai sauƙi a wurin mutum yayi hijira, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana cewa ba alhijratu tajubbu ma qablaha, hijira tana goge laifin da kafin mutum yayi kafin ita. Idan na so ka dan Allah, mi zan samu? Idan ka so ni dan Allah, mi zaka samu? Abubuwan da zaka samu abubuwa ne masu yawan gaske, kaɗan daga cikin su kamar haka. Na farko, idan kana so na dan Allah, ina son ka dan Allah, wannan zai sa Allah ta'ala ya so mu. Sannan idan ina son ka dan Allah, zan yi ma uzuri. Wannan gama garin mutane a matsayina na gama gari, barantana kuma malami. Wanda zaka isko yau daga cikin abin da zai baka mamaki shine wasu daga cikin ɗaliban ilimi za su iya samun malami mai daraja wanda yake nafa Allahu bihi al'umma, Allah ya sanya al'umma ta amfani da shi, amma wani zai iya zuwa ya kafa kyamara a gidan shi ko a ɗakin shi, ya iya cin mutuncin shi akan wani abu wanda asalin shi 'yan siyasa ne suka kulla shi, wanda kuma wata rana za su zo su tafi. Yau duk rigimar da ake yi akan wasu abubuwa ne sanannu. Daga abubuwan yanzu wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, masu rigiman daga sun shirya, za ka ja yin zagin ka ne ko ni zan janye nawa sai in dawo in ce maka afuwa. Ko shakka babu, ƴan uwa masu daraja, ƴan uwantaka ta addinin musulunci da Allah ta'ala ya sanya akan mu. An yi lokacin da ake magana cewa an rufe boda officially, cewa boda a rufe take, amma wallahi ba a daina ba. Ƴan Nijar ba su daina shigowa ba, hukumomin Nijar sun sani, hukumomin Najeriya sun sani, domin wani abu ne ake can a siyasa tsakaninsu. Duk lokacin da ka ji ana cewa bodan Nijar a rufe take, bodan Najeriya a rufe take, bai hana 'yan Nijar su shiga Najeriya ba, bai hana 'yan Najeriya su shiga Nijar ba. Tun wancan lokaci Barantana yanzu da aka buɗe bodar. Kuma dan Allah mu tsaya mu yi tambaya, wai mu da muke a ƙasa muke rigima har muke zage-zage, asalin rigima daga ina ta fito? Daga shugabanni. Ka taɓa jin wani daga cikinsu ya zage wani? In dan shugabanka yana rigima da wani, shugabanka bai zagi ba, kai sai kai zagi, anya kai daidai? Kai ne kake bin liman sallah, sai kai ruku'i kahin ya ruku'i, ya sallah ka take? Su shugabannin ba sa zage-zage tsakankaninsu, sai mu mabiya mu rinka zage-zage tsakankanin mu. Ta ga ina aka samu wannan? Idan so ne na shugaba wani ke shugabancin wata ƙasa, shi ba a ji yana zagin wancan shugaban ba, kai kuma talakan sai aka ji kana zagin wani wanda yake talaka ne dan uwanka. Inda yayi zagi a matsayin shi na shugaba, shi ma wancan ya rama, kai ma sai ka ce to ni ma a matsayina bari in zagi wancan, ko kuma shi ma ya zage ni. Su ba su yi zagi ba, dan me yasa mu zamu? Da wani dalili? Alhali addini nan gabaki ɗayan uwa masu daraja ya fi komai mahimmanci a wurin. Addini ya fi komai mahimmanci. Duk wanda ya taso a yau, duk wanda ya ƙare jawabin shi zai ce Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Haka ne? Mai wurin wa ake neman zaman lafiya? Wurin Allah. Idan babu ruwa, wa ake nema? Da shugabannin da talakawa za su ce Allah ya ba mu damana mai albarka. To abin da zai baka mamaki shine gama garin mutane idan ya huto ya zagi, ka iya cewa jahili ne. Sai a samu ɗalibin ilimi ya huto yana gayin wasu maganganu waɗanda in banda su tada ƙura ba abin da za su. Wanda kuma ko shakka babu, duk wanda ya tada wata fitina har wani ya zamanto sanadiyar kashe wani, to sani fa cewa da shi da wanda ya ɗauki wukan nan ya daɓa duk ɗaya suke. Allah ta'ala ya ce min ajali zalik katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Sannan mutanen da suke tunanin cewa a shirye muke a huto a mutu, ba lalle bane in ka ce a huto a mutun nan, kai dai ka huto ne da niyyar ka kashe wani, ba lalle bane kai ka riga shi. Babban matsala shine kai aka kashe ko kuma kai ka kashe wani, dukkanin ku gabaki dai kun shiga hushin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe wani, da shi wanda ya kisan da wanda aka kashe shi gabaki ɗaya za su tashi a gobe kiyama cikin hushin Allah. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wancan kisa yi, to wanda aka kashe fa? Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma yana da niyyar ya kashe dan uwan shi. To zage-zagen da ake yi, mai mafita? Mafita shine cewa mu yi haƙuri da juna. Idan ka zage ni ban rama ba, kai ɗaya ban yi rama ba, kai biyu ban rama ba, ko da a ce baka daina ba, jama'a za su nuna kai ba mutumin kirki bane. Idan kuma na zage ka so ɗaya baka rama ba, inda kunya ba zan ƙara yi ba. Haka ne ko ba haka bane? Ina ƙara maimaita magana ta, mu duba mu gani waɗanda su suke jagorancin mu, anya suna zage-zage? Ba sa yi. Dan me yasa mu za mu yi? Sannan rigima ne kake akan kujerar wani, misali kenan, in ma wani abu ne, ƙarshen ta abin da zai biyo baya su su zo su yi sulhu, mu ko mu watse tsakankanin ƴan uwa musulmi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana cewa mu suturta junanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman satarahu Allah. Duk wanda ya suturce wani musulmi, Allah ta'ala zai suturce shi. Me suturcewa? Na ga aibinka, in ɓoye aibinka, in yi maka nasiha domin ka gyara. To a yau sai zaman to ba magana suturcewa ba, ƙoƙari ma muke yi ce mu binciki ina laifin mutum yake. Wani in ba samu laifin shi ba, ƙoƙari za a yi magana shi waccan da wannan a haɗa gabaki ɗaya domin a nuna mutane cewa shi mutumin banza ne. Wanda idan ka zubar da mutuncin shi, me za ka samu? Anya mutuncin wani in ya zube zai ƙaru ne a naka? Ba zai ƙaru a naka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslimi alal muslimi haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkanin musulmi haramun ne ya zubar wa ɗan uwan shi musulmi ɗayan abubuwan nan guda uku. Haramun ne ya zubar da jinin shi, haramun ne ya ci dukiyar shi ba ta ga hanyar da shari'a ta yarda ba, haramun ne ya ci mutuncin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imam Ahmad ya rawaito yake cewa duk mutumin da ya kare mutuncin ɗan uwan shi, Allah ya yi alƙawarin sai ya kare fuskar shi daga shiga wutar jahannama a gobe kiyama. To idan wanda yake ba magana ba ya kare mutuncin, Allah zai bashi wannan, ina ga wanda shi kuma yake ƙoƙarin cewa ya zai zubar da mutuncin ɗan uwan shi. Ku shakka babu, wannan abu ne wanda yake yana da tada hankali. Sai dai magana guda ɗaya, ƴan uwa masu daraja, da nake so zan rufe da ita, na ga malai yana nuna mun lokaci yayi. Mu sani abin da ake yadawa a media wallahi ba shi bane yake faruwa a ƙasa. Ni gane a yau na shigo, tunda na shigo zuwa yanzu ba wani wanda ya ban nuna min cewa ni ɗan Nijar ne in koma ƙasarmu.
Sannan lokacin da nake hutowa daga Nijar, na gamu da mutane suna shiga, wasu ma ba su da carte, babu kati na yawo ko ECOWAS, babu passport tare da su, kuma a gaban jami'an tsaro sun shiga Nijar, ba wanda ya ce su komo. Da haka duk wanda ka je na magana cewa na can su dawo, wa'annan su koma, to wani abu ne ya ji labari ana yi, amma babu shi a waƙi, babu shi. Mutane san da wannan. Sannan galiban zaka isko wani abu media tana yadawa, ka ji ana magana ana tashin hankali, in ka je ka sauka a wurin sai ka nemi tashin hankali sai ka rasa. Shi yasa abin da ya kamata ko da wani lokaci da Allah ya ce fatabayyanu kin nan, duk abin da ya zo ma kai ƙoƙarin ka tabbatar da cewa haka ne ko ba haka ba ne. In ba haka ba ne, ka ja bakin ka shiru. In ma haka ne, me ya amfani yaɗa sharri? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san munafukai a cikin sahabban shi, wasu Allah ya gaya mishi, wasu ko bai gaya mishi ba. Amma da aka ce ya Rasulullah ka kashe su, Annabi ce da'ahum li Allah ya qula an-nasu inna Muhammadan yaqtul ashabahu. Kyale su dan kar mutane su rinka cewa Annabi Muhammadu ya kashe sahabbansa. Fitintunu da ke faruwa a yau, ƴan uwa masu daraja, wanda suke faruwa a tsakankanin musulmai, galibin su baki ne yake haifar da su. Ita ko matsala da ke akwai, in ka faɗe ta a baki, to ko dai wani ya gaskanta ka ya ɗauka dama kuma maɓannacin ne. Yanzu wani zai ji labari a BBC cewa a Nijar ana rigima ko a Nijar an kashe wasu mutane. Na ji wallahi da kunne na wani yake bayanin cewa a Nijar an fara ƙwace wasu 'yan Najeriya kuɗi, kuma wallahi ba yi ba. Kaga mai faɗin wannan magana so yake yi a nan wani ya bincika ina wani ɗan Nijar ya kwata, shi wa bai bincika can ba. Kuma ka'idar Ubangiji shine mahaifinka ma Allah baya kama ka da laifin shi. Kai Allah ba zai kama ka da laifin mahaifinka ba, domin mi? Wala taziru waziratun wizra ukhra. In wani ɗan Nijar ya tabbata yayi laifi, ni ne laifi ba laifi na ba ne. Idan ya tabbata wani ɗan Najeriya yayi wannan laifi, ni ne, ni ne, kai kai ba kai kai ba. Da haka kuskuren da zaka gano shine cewa na masu zage-zage, an samu wasu 'yan Najeriya misali a nan saboda kishin Najeriya, da wani ɗan Nijar saboda kishin Nijar, wancan ya zagi wancan, shi ma wancan ya rama, ni ma san ce tunda ɗan Nijar ne bari in zagi duk 'yan Najeriya. Wallahi ba mamaki a sanadiyar haka wani Allah ya jawo kan hushin Allah. Domin a 'yan Najeriya na akwai waliyan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. A 'yan Nijar akwai waliyan Allah, duk wanda ya ce yana adawa da su, to Allah ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya kashe wani zai zo a gobe kiyama, yana shi wanda aka kashe yana riƙe da wanda ya kashe shi, sannan yana riƙe da hannun shi a ɓangare ɗaya, jijiyoyin shi suna tsarta jini sama, yana cewa ya rabbi sal haza lima qatalani, ya Allah tambayi wannan dan me yasa kashe ni. Ka kashe shi ne kawai dan yana dan Nijar, na kashe shi ne kawai dan dan Kano ne, dan Najeriya ne. Sai a je gobe kiyama, ka sa a nan duniya ne za ka yi laifi, ka je kotu, alƙali ma magana kai shiru, ko ka rinka sosa inda baya ma kai kai, haka ne? To ba wannan ba ne. A gobe kiyama wala yaktumuna Allah hadisa. Me yasa ka kashe shi? Ya Allah, na kashe shi ne saboda ni, saboda yana dan Najeriya. Me yasa kashe shi? Ya Allah, na kashe shi ne dan dan Nijar ne. Anya wannan hujja ce? Babban matsalar da ke da kwai shine cewa zaka iya samun wani yana da shekara 60, kai kana matashi dan shekara 27, ka je ka kashe shi da gangan, ko saboda kabilanci ko saboda siyasa ko wani abu, a zo a gobe kiyama a kwashe zunuban shi baki ɗaya a dora maka. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Duk mutumin da ya kashe wani za a zo a ɗauko zunuban shi baki ɗaya a ɗora ma. Dan Allah, menene amfanin ka ɗauki laifin 'yan Nijar a kanka a gobe kiyama dan saboda rigima ta wani abu wanda babu shi a ƙasa, ko kai ka ɗauki laifin 'yan Najeriya saboda ka kashe wani ɗan Najeriya akan wani abu wanda babu shi? Mahallu shahid wanda zan tsaya kan shi shine galibin abin da ake yadawa wallahi ba gaskiya ba ne. Sannan kai koda ya tabbata gaskiya ne, ni Salisu in na zage ka baya zama hujja da zaka iya zagin Hamisu. Idan da za a aikatari Kabiru daga nan Nijar misali, ko wani mai suna Musa ya zagi 'yan Nijar, wani ba zai baka damar ka iya zagin wani ba, domin Allah ta'ala a ƙa'idar shi shine cewa wanda ya laifi shi ake kamawa, yanda wanda ya aikata alheri shi yake samu. Wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Ƴan uwa masu daraja, magana ta ta ƙarshe ita ce mu sani addinin mu ɗaya, annabin mu guda ɗaya, alƙiblar mu guda ɗaya, littafin mu guda ɗaya, al'adun mu guda ɗaya, inda muke zaune gabaki ɗaya guda ɗaya. Wannan abubuwa gabaki ɗayansu sun haɗa mu. Don Allah sai mu aje wa'annan abubuwa gabaki ɗaya, mu dubi wani abu rikici guda ɗaya.
Wanda Allah ba zai tambaye ni ba ni a gobe kiyama cewa kai dan ina ne. Kai Allah ba zai tambaye ka ba dan ina ne. Abinda za a tambaye ka a cikin kabarin kamar rabbuka, sannan wa ma dinuka. Sannan ƴan uwantakan nan da malam muke magana cewa a haɗa ma, wallahi in na so ka kai da kake zaune a nan Gadon Kaya, kai ma ka so ni, ni da nake zaune a Niger, wallahi ba mamaki in iya amfana ka a gobe kiyama, ba mamaki ka iya amfana ta. Hadisi ingantacce wanda Imam al-Baihaqi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗaya daga cikin ku da yake jayayya wurin ya amshi haƙƙin shi a nan duniya, jayayyar shi ba za ta kai tsananin irin jayayyar da zaka ga mumunai suna tattaunawa da Allah a hilin kiyama. Fi ikhwanihim alladhina udkhilu fi nar, akan ƴan uwansu da aka shigar da su wuta, za su ce rabbana ikhwanuna kunna nusalli ma'ahum, ya Allah ƴan uwanmu ne muna sallah tare da su, wa nasumu ma'ahum, tare da su muke azumi, wa nadribu ma'ahum ay nujahid ma'ahum, tare da su muke jihadi, adkhaltahum an-nar, ya Allah ka shigar da su wuta, ya Allah buƙatar mu shine a zaƙulo su. Sai Allah ta'ala ya ce akhriju man araftum, ku je ku wuddo wanda ku sani. Ba yaya ba ne ba kane ba ne ake cewa zai ceto ana magana akan ƴan uwa na addini ba ƴan uwa na ƙasa ba. Mutum ya shiga wuta wanda addini kaɗai ya haɗa ku ya iya fito da kai, don Allah ba a ce yayin shi za su fito da shi ba. Domin yayi da ƙanni kana gani zaka gudu, yubassarunahum, kana ganin shi yana ganin ka zai gudu, uwa ta gudu ta bar ɗanta. Amma ƴan uwantaka ta addini, al-akhillau sai ce me yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun, sai ce illa al-muttaqin. Duk wata ƴan uwantaka abokantaka a ranar kiyama aboki mai suna abun yin barambaram ne sai waɗanda suke masu tsoron Allah. Amma in tsoron Allah ne ya haɗa, to a nan yanda aka zauna haka can ma za a tafi. Aka maka Allah na ƙara lokaci a kai. Ina fatan kamar yadda Allah ta'ala ya haɗa mu a nan, muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna. Ina zuwa da saƙo daga malamai waɗanda muka zo da su da me yake suna daga can, cewa mutane su sani cewa a Nijar kakaf waɗanda muke zaune ba mu da adawa da 'yan Najeriya a matsayinsu na 'yan Najeriya. Wannan kowa ya sani. A iya sani na ni ban san wani mutum wanda yake da adawa da 'yan Nijar a matsayinsu na 'yan Nijar ba, in ban da makirci da shedan ya zo ya sanya a yau tsakankanin yau. Bincike da ya tabbatar akwai wasu mutane guda biyu, ba zan kama suna ba, waɗanda suna da dangantaka kuma sun ɗan maida wa junansu martani. Ɗaya na Nijar, ɗaya na Najeriya. Wallahi ɗaya daga cikinsu baban shi asalin shi ɗan Nijar ne, ɗaya kuma mahaifiyar shi ɗan Najeriya ce. Wannan ko me yake nuna ma? Galiban wasu in ka samu in malamai ne suke yi, ba suna yi ba ne dan kabilanci. Har a mimbari nan an taɓa yin wata magana akan cewa ana nuna rishin kirki ko rishin yin daidan wanda zai ƙoƙarin ya raba tsakankani 'yan Nijar da 'yan Najeriya saboda wani abu da Allah ta'ala ya ba ma wata ƙasa. Me yake nunawa? Cewa 'yan uwantakan nan ta musulunci ita ce, ba abin da ya kawo mu a nan sai musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza ahabba ahadukum akahu, a wata riwaya sahibahu, annabi ya ce falyatihi fi baiti, ya iske shi har gidan shi, falyukhbirhu, ya bashi labari, ya sanar da shi cewa inni uhibbuka fillah, ni ina son ka dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son dan uwan shi ya iske shi har gidan shi ya gaya mai cewa yana son shi dan Allah. Wannan ne yasa muka taso tun daga Nijar muka isko zuwa nan dan mu gaya muku cewa inna nuhibbukum fillah, muna son ku dan Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma.
Sheikh Thalith